الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mai daraja gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle, wanda shugaban ma'aikatan fadar gwamnati yake wakilta, da sauran ma'aikata gwamnati ga baki ɗaya, wanda lokaci ba zai bayar ba in faɗi sunansu ɗaya bayan ɗaya, da kuma sarakunanmu na musulunci da malamanmu da alƙalan musabaka da coordinatoci da 'yan takara da mahalarta wannan taro ga baki ɗaya, a maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka nemi a yi bayani akan ƙa'idodin wannan musabaka ta Alƙur'ani mai girma, wanda a Jami'ar Uthman Dan Fodiyo ta shiri take shiryawa a kowace shekara, wanda wannan musabaka ta wannan jiha, ko mu ce ta matakin jiha, tabi'a ce, ma'ana tana ƙarƙashin ita musabaka ta Dan Fodiyo, ko mu ce Jami'ar Dan Fodiyo, wadda take shiryawa duk shekara. Kuma kamar yadda malam ya gabatar da jawabi cewa wannan shine karo na 25 a matakin musabaka ta jiha tun sadda aka ƙirƙiro wannan jiha mai albarka ta Zamfara, kuma shine mataki na 36 a mataki na ƙasa, kuma mataki na 42 a mataki na duniya gabaki ɗaya, wanda shekara 2 da suka gabata, cikin ikon Allah, saboda matsala ta corona, ba a samu gabatar da musabaka ta duniya ba wadda ake a Saudiya, sai dai wasu ƙasashe ɗaiɗaiku suna ɗan gabatarwa, wanda a banan ma ɗan takararmu wanda ya naɗe a bara, Muhammad Awwal, shi ma an nemi a tura shi wato Malaysia, sai kuma abin bai yi ba. Aka sake kuma tura a Masar, Misra, sai aka sake tura shi kuma, wato a neman tura shi Kuwait, wanda shi ma har an gama komai, kuma sai wannan corona ta baya ta dawo, sai kuma dai aka jinkirta da tafiyar, amma har yanzu ana nan akan maudu'in insha Allah. Muna fatan Allah ya yi mana wannan matsaloli, a ci gaba da wannan musabaqat ad-dawliya. Wannan shine wato tarihi, ko kuma ce na ita assasa wannan musabaka na shekarun da ta yi gabaki ɗaya. Kamar yadda aka sani cewa ita wannan musabaka, ko aka yi bayani cewa tana biyayya ne ga musabakar Dan Fodiyo, su kuma sun tsara ko suna da nasu dokoki da tsare-tsare, wanda a bana ma cikin ikon Allah sun yi abin da ba a taɓa yi ba na gayyatar duk alƙalan Najeriya ga baki ɗaya. Kowace jiha za ta ba da alƙali uku. Aka shirya workshop, daura ta kwana 3, aka gaya musu waɗannan ƙa'idodin, aka ƙara jaddadawa kuma cewa su ne za a bi, su ne ake bi a matakin, kuma ce a matakin musabaka ta jiha, wanda nan ma an samu wakilcin alƙali uku wanda shi kwamitin musabaka ya tura, wanda suka hada da Malam Alhassan Gumi da Malam Ibrahim Ibrahim da Malam Mansur Muhammad Shinkafi. Wannan musabaka tana da matakai guda wato biyar a mataki na ƙasa, amma a mataki na jiha muna da matakai guda bakwai, lura da maslaha ta ɗalibanmu domin ƙara zaburar da su. A mataki na ƙasa akwai hizib 2, akwai hizib 10 da tangimi, akwai hizib 20, akwai 40, akwai 60, akwai 60 da tafsiri. Amma jumla shida kenan, amma jiha ba za ta ba da wato shidan gaba ɗaya ba, sai dai ta zaɓi wato biyar a cikin waɗannan matakai guda shida. To a yanzu ma shi na shidan na hizib 2 shi ma an cire shi daga arewa ya koma kudu, kudun ma ba ɓangaren yamma ba, kudu maso gabas, irin Delta ake cewa Niger Delta ɗin, sun da akaliyat inda suke da ƙarancin musulmai. To an ban musu hizib 2 kawai, saboda ana ganin ba a cewa ba daidai ba ne, amma bai dace a ce irin ɗan Zamfara ya fafata da ɗan Delta a matakin hizib 2 ba. An san zai wahala ɗan Delta ya canye ɗan Kano ko ɗan Borno, inda suke da gwaraza, an rubuta Ƙur'ani ba adadi. To sai aka ban musu su fafata, kamar yadda Saudiya su ma suka dibi wannan.
Suka ga irin America, Ingila, su Indiya da sauran ƙasashe dai nan ma Afirka irin su Mozambique da sauran da dai inda ba karatu sosai. To sai suka ga su ma a can da ana haɗe matakan, to sai a shekara 10 ɗan Indiya bai ci ba, ko ɗan Kashmir ko ɗan ila Mozambique, saboda ga ɗan Najeriya, ga ɗan Saudiya, ga ɗan Libya da sauransu. Su ma sai aka cire waɗannan ƙananan matakan aka bamba waɗancan ƙananan, ko mu ce ƙasashen da ba su da yawan makaranta. Sai zan mu yanzu Najeriya muna tura mutum biyu kawai daga 60 sai tafsiri, su kuma sauran matakan an bamma waɗancan a wato ƙasashen. To haka su ma ƙasa suka yi, ma'ana ita Najeriya aka yi, ko in ce Jami'ar Ɗan Fodiyo ta yi wannan nazari. To amma mu a nan lura da cewa kowace local government da muke da su a nan guda 14, babu inda babu makaranta, kuma babu inda babu gwarazan makaranta. To saboda haka ba mu ware wani mataki muka ce an ban mu wasu local, wasu local ba da su ba. Sai muka bar mu matakan mu guda bakwai. Matakan su ne hadda hizib biyu jere da juna, shine hizbani mutawaliyani. Ba lalle sai juzu amma ba ko juzu tabarak ko qad sami, a'a, duk inda suke a Qur'ani in dai jere suke, to ba a lura da juzu'i juzu'i. Ma'ana kana iya hada misali juzu'i hizhin afa tatma'una da sai yaqulu sufaha, kace su za a yi ma musabaka a cikin su, ya halatta, ma'ana an yadda da wannan. Amma abinda ba a yadda ba a ce bakara ka haddace hizhin bakara da a hada ma da na amma, to shine ba za a yi ba, ba za a yi tsallake ba, sai dai su zamo jere. Da yawa muna samun wani lokacin a koke da shi dan takara ya zauna sai a ce ai ba juzu'u amma yake ba ko ba juzu'u tabarak ba, sai a ce ba za a yi musabaka. To a sani wannan ana lura da hizib biyu dai jere da juna duk inda suke. Wannan shine ka'idar santa, ba a ce juzu amma kawai ba, illa an fi sabawa da juzu amma dan shine yaro yake fara haddacewa. A su wannan ba su da tajwidi, wato al'ilmi da sun yi karatu shikenan sai a sallame su, ba a musu tambayoyin tajwidi, saboda ana lura da cewa dan shekara ma 4 ko 5 yana iya shiga wannan matakin wanda hankalinsa, kwakwalwarsa bata isa ta ɗoke a hukunce-hukunce na tajwidi a ce sai an masa tambaya ba. Mataki na biyar shine haddar, ko mu ce na shida, tunda mu yanzu namu muna da bakwai kenan. Na shida shine hadda hizib 10 duk a jere a Qur'ani. Shi ma ba an ce sai 10 na farko, a'a, duk inda suke dai a jere a Qur'ani kamar wancan bayanin na hizib biyu. Su kuma bayan sun gama za a yi musu tambayar tajwidi, a lura da cewa sun wato gwamnata, ma'ana sun girma suna iya ɗaukar hukuncin tajwidi, ma'ana a tambaye kenan. Sai mataki na biyar shine hadda hizib 10 tare da tangimi, wanda wannan tangimin a kan shi ma ita Jami'ar Dan Fodiyo aka shirya a workshop na musamman, wanda ma a bana ni na gabatar da wannan maudu'in na abin da ya shafi tangimi da maqamat, kuma don an yi bayanin shi yadda ake fitar da maki, an yi muzakkira an gabatar. Shine hadda hizib 10 da tangimi, wanda mu a nan shine zai muke zuwa da shi a ta ƙasa. Dan hizib 10 da dan hizib ba sa zuwa ta ƙasa, sai dai dan hizib 10 da tangimi kawai. Shi kuma tangimi ja ɗaya, sai hizib, wato cikin hizib 10 zai karatun hadda ja ɗaya. Bayan ya gama za a masa tambayoyin tajwidi tare da kula da maqamat guda bakwai, wanda daga baya za a yi bayanin su in mun zauna wurin musabaka insha Allah. Wannan shine mataki na biyar. Mataki na huɗu shine hadda hizbi 20, shi ma jere da juna a cikin Alkur'ani, duk inda mutum ya ɗiba, yan tsakiya, in ina ne, in farko, in ƙarshe, in ma duk dai da ya haɗa su da inda 20 sun cika, to za a yi mai musabaka a cikin su. Shi kuma za a yi mai ja uku, na huɗu sai a mai tambayar tajwidi na minti 1. Wannan shine matakin hizib a 20. Sai matakin hizib 40, shi kuma shi ma a cikin Alkur'ani, ko na sama ko na ƙasa, duk inda suke dai jere da juna, hizib 40 shi ma akwai ja uku da tajwidi na minti 1, a yi mutum tambayoyin tajwidi. Illa bambancin na hizib 20 da 40, na hizib 20 za a mai daga nunu sakina zuwa dai abin da bai yi zurfi ƙwarai ba. Su ku 40 za a kai musu daga mudud zuwa abin da ya shafi idgham da sauransu dai masu dan zurfi zurfi. Sai hizib 60, shi kuma ba a cewa na ƙasa ko na tsakiya ko na ina, da an ce 60 babu gefe, hizib 60 ne. Qur'ani bai da wasu hizib wanda ba 60 ba. Saboda haka shi kuma za a mai ja huɗu, kuma ja hudun nan za a taɓa ko ina, wato rubu'u rubu'i na Qur'ani. Za a yi mai ja rubu'i na farko da rubu'i na biyu da na uku da na huɗu, ja huɗu kenan. Bayan ya gama za a mai tambayar tajwidi ta minti 1 tare da tambayarsa a cikin makharijul huruf. Sai mataki na ɗaya shine hadda hizib hadda Qur'ani ga baki ɗaya tare da tafsiri Wato kalimat, tafsirul kalimat na Said Makhluf, su ne ake tambayarsa. Za mu shi tambaya tafsiri kalimat guda 19. Sai as-su'alul akhir, wanda a da an bashi maftuh, ko ina ana taɓowa cikin ulumul Qur'an. To sai aka ga yana wahal da 'yan takara, sai mutum ya rasa ina zai rakkaza hadda shi da bincikensa, sai zan ya san abu amma wani abu ma a tambaye shi sai ya kasa bada amsa, kamar yadda ya faru bara. Gaba ɗaya ɓangaren mata ba wanda ta amsa su'alul akhir wanda aka yi bara. Su kuma ɓangaren maza ba wanda bai amsa ba. Sai aka samu wurin mata an, wato me aka cewa, an ɗan ciza ƙwarai, su ko wurin maza an hura. To sai zan aka samu wannan. To bana sai muka yi shawara a santa cewa a fito da ɓangare ɗaya wanda a cikin shi ne za a tambayi as-su'alul akhir, ko dai li'irabi, ko abin nan al-balagha, ko tafsirul Qur'an bil Qur'an, ko kuma asbabun nuzul, ko abin da ya kama da haka. To sai aka ittifaki a zaɓi wato nahwu, shine li'irabi. Saboda haka bana gaba ɗaya tun daga lokal har ƙasa wa hajja har ƙasa za a yi tambaya ne akan abin da ya shafi wato nahwu kawai. Saboda haka 'yan takara ku san da wannan, dama sun san da wannan tun lokal. Wanda shine as-su'alul akhir yana da maki 1, ko wanda ya tambaya tana da maki 1, maki 20, bayan ya gama karatu ja huɗu da tambayar tajwidi a cikin sifatul huruf. To waɗannan su ne matakai guda bakwai wanda muke musabaka a cikin su a nan matakin jiha kenan, wanda daga baya ne muka shigar da na bakwai, shine hadda hizo 10 kawai babu tangimi, dan mun lura wani yana da 10 amma bai iya tangimi. To sai muka ga tunda ana son dai a zaburar da su ɗalibai, a sanya wannan matakin wato na hizib 10 babu tangimi. Saboda haka muna da kenan matakai guda bakwai, kuma ana ba da kyauta tun daga na ɗaya har na biyar ga baki ɗaya. Waɗannan su ne abin da ya shafi bayani akan waɗannan furu' da ake musabaka da su. Sai abin da ya shafi dokoki na karɓar ɗalibi a yadda ya zauna musabaka, shine ya zamo babu sojan gona. Ana son kowane yanki su yi ƙoƙari su fitar da makarantansu, ba su dinga ɗauko haya na wasu wurare suna alfahari cewa ai wane ya naɗe, alhali ba ɗan asalin wurin ba ne. Alhali in ka bincika ƙila 'yan asalin wurin ba su da karatun. To wannan an hana wannan matakin tun lokal har jiha har ta ƙasa har ta duniya ma ga baki ɗaya. Kuma kowane an sha samun waɗanda suka yi haka, wani ma sai ya hau kujerar musabaka a sabko da shi har ta duniyan ma ga baki ɗaya. Su ta duniya ma in kai wannan hukunta kama suke yi, su kana iya ma gidan yari ma gaba ɗaya akan wannan matsala, saboda suna ganin kamar kana ci da Alƙur'ani, suna shaddadawa sosai. To ala kulli halin ana kula da wannan, amma babu laifi dan ɗan lokal ɗinka yana karatu a hidakwata a wata makaranta, lokaci yayi ya koma wato ya yi takara a lokal ɗinsu, tunda bai yiwu a ce duk karatun da za ka yi sai ka yi shi a inda kake a lokal ɗinka. Amma in kana da alaƙa asali to ana lura da wannan. Amma ita mata tana bin mijinta, ko da 'yar Gusau ce ta yi aure Shinkafi ko Mafara ko Bakura, to mijin tana iya musabaka Bakura ko Mafara, saboda mijinta Mafara yake. Ko ta ƙasa ba a hanawa in dai matan mutum inda yake nan take ita ba. Saboda haka wannan bai shafi matan mutum ba. A wannan da shine abin da ya shafi a hana sojan gona a cikin musabaka. Da shekaru, ba a son ɗan takara ya wuce shekara 25, saboda domin a ba kowa dama ya shiga, kuma ana ganin dai shine mafi cikar dai samartaka ya zama bakin 25. Da ka haura to kamata ka zama malami mai koyarwa. In mutum ya wuce aka kawo ƙara ga shaidu ga komi, to ana iya dakatar da mutum koda ya ci musabakar, cewa ya wuce shekarunsa, wanda an sha samun haka a ta ƙasa ga baki ɗaya. To wannan shine abin da ya shafi dokoki na musabaka na ko mu ce na karɓar 'yan takara. Sannan dole mutum ya yi karatu da tajwidi da ƙa'ida. Duk da kake da hadda, in baka karatu da tajwidi to ba za a yadda ba. A ƙarshe za mu faɗi alƙalan da za su yi wannan musabaka kamar yadda aka saba duk shekara. Muna da alƙali guda 13 waɗanda za su yi wannan alƙalanci insha Allahu. 12 daga ciki su ne za su ba da maki. Ɓangaren maza mutum shida, ɓangaren mata mutum shida. Su kuma guda uku su ne za su zama wato reserve, wanda ake kira alhakamul ihtiyati, wanda ko da ɗaya lalura ta same shi zai zo ya hau kamar yadda aka sha gani. Ɓangaren da yake a bana an ɗan akwai ɗan canje-canje da aka yi kuma akan amincewar wato dattijawa kuma ce manyan kwamiti, lura da ana son komai a ɗan samu ɗan tsawur da kuma khibra da ƙwarewa a cikin ayyuka, wanda ko da wata ran wani bai na wannan iya aikin wani.
Kamar yadda ake gani dai a cikin ayyuka ma na gwamnati akan samu haka, ana nan suka ji an ce an yi canjin ma'aikatu, kwamishinan kaza ya koma wuri kaza, na kaza ya koma nan, na kaza ya koma nan, domin a samu ƙwarewa ta kowane ɓangare. To banan ma akwai ɗan canje-canje wanda bayan an tashi za mu zauna da alƙalai a karanta wannan, amma na ɗan faɗi wannan dan a san bayanin da zan yi yanzu, kada a ji kwatsam cewa ɓangaren maza muna da alƙali shida, wanda ni ina ciki, ni mai magana Sadiku Siddiqu Zawiya, sai kuma abokina Sheikh Malam Awal Khamis yana ɓangaren maza, sai Dr. Siraju Musa Mafara yana ɓangaren maza, sai Malam Hamza Abubakar Talatan Mafara shi ma yana ɓangaren maza, sai Sheikh Malam Sunusi Balarabe, babban malami na wanda ya koyi da ni tajwidi, shi ma yana ɓangaren maza. To wani sai muka samu Malam Murtada Aliyu Dabbag, shi ma ya dawo ɓangaren maza, wanda su ne guda shida. Sai Malam Nasiru Muhammad, Malam Nasiru Muhammad Maradun Uthman, Malam Nasiru Uthman Maradun shine wato matsayin mai na wucin gadi aka ce ko reserve a ɓangaren maza. Ɓangaren mata muna da ainihin Sheikh Malam Alhassan Gumi, bana ya koma ɓangaren mata, sai Malam Thani Muhammad ko Thani Jambako, Aliyu Jambako, sai Malam Kabiru Muhammad Likita, sai Malam Mansur Muhammad Shinkafi, sai Malam Adam Idris Damri, to sai Malam Thaminu, Dr. kuma ce Dr. ko ila ya kusa kammala doctora ɗin shi, Malam Thaminu Talha shine na wato shida a ɓangaren mata. Sai kuma masu taimaka ko mu ce reserve na ɓangaren mata, su akwai biyu saboda su mata na musamman ne. Akwai Dr. Ayub Muhammad ne ko Dr. Ayub Muhammad, yawa, Dr. Ayub Muhammad Kaura, sai Malam Ibrahim Ibrahim wanda ya gama karatu. Waɗannan su ne alƙalai guda 13. Sai masu taimaka ma alƙalai su 10. Ɓangaren maza akwai Malam Abubakar Musa, akwai Malam Sa'idu Dan Ukhra, akwai Malam Hassan Siddiq, akwai Malam Mukhtaru Khamis, sannan akwai Malam Lawali Rawiya, shine sakataren wurin maza. Sai ɓangaren mata muna da Malam Mustapha Suleiman da Malam wannan na Malam Wakala, Malam Suleiman na Liman, Malam Suleiman Liman, Suleiman ne Haya Liman, sai Malam Bello Mai Shanu, sai Hudu Hudu, Malam Bashir Al-Hudu Huda, sai Malam Labaran Jamil, ba Jamilu ba, Ahmad Ramadan, wanda shine time kifa a ɓangaren mata. Su 10 ke, su biyar ɓangaren maza ma su biyar, 10 kenan masu taimaka ma alƙalai. Wannan shine jawabi taƙaice, ko in ce to taƙaice dai kenan, amma to ba kusan taƙaice ba dai. To na dai gama dai gaba ɗaya insha Allah. Wannan shine bayani gaba ɗaya na abin da ya shafi alƙalanci da kuma ƙa'idodin maki da kuma bayanin ita musabaka gabaki ɗaya. Allah subhanahu.